Littafin Kogon Annoba na ɗaya, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa salamu alaikum. Littafin Kogon Annoba na ɗaya, babi na ɗaya. Ƙananan yara ne, mace da namiji, kyawawa na gaban kwatance, ke ta faman tsala matsanancin gudu babu sassauci. Saboda tsananin gudun da yaran ke yi, idan ka gani sai ka yi tsammanin za su fita daga duniyar ne. Kai duk sa'ad da suka waiga bayansu, idan suka yi arba da abin da ya biyo su, sai ka ga sun ƙara zage damtse, ƙarfin gudun nasu ya ƙaru fiye da ɗazu. Babu abin da zai ba wa mutum mamaki face idan ya ga yadda suke gudun, sai ya rantse ya ce ba su kasance bil'adama ba. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci cewa sun kasance 'ya'yan wani hamshaƙin attajiri ko basarake, saboda suturun da ke jikinsu masu tsadar gaske ne. Haka dai suka ci gaba da gudun domin tsira da rayukansu daga sharrin abubuwan da suka biyo su. Babu alamun tsoro ko firgici a tattare da fuskokinsu har suka iso wani ƙasaitaccen birni. Ai kuwa sai suka kunna kai ta cikin wata 'yar mitsitsiyar taga ba tare da sun jira masu gadin birnin sun buɗe musu ƙofar ba. Lokacin da abubuwan suka biyo yaran suka sauka a birnin, nan take sararin samaniya ya yi duhu ɗunɗum. Nan fa jama'a suka dinga guje-guje gami da iface-iface, kafin ka ce mai gari ya yi kaure da ihun jama'a. Mutane suka ringa rugawa zuwa gidajensu suna ɗebo makaman yaƙi. A wannan lokacin sarkin da ke mulkin a birnin yana zaune a kan karagarsa. Fadar ta ƙawatu ainun da kayan alatu nau'i-nau'i daban-daban, dangin zinari da azurfa, har da ma abin da ido bai taɓa gani ba. Duk inda ka duba a fadar, kawunan jama'a ne rututu kamar dandazon kiyasai. A gefe guda kuma kuwa Sarki Siyamul Ansar na zaune a kan ƙasaitacciyar karagar mulki, yana sanye da doguwar alkyabba a kansa, yana sanye da kambun mulki da aka sananta shi da zazzalar zinare da lu'u-lu'u. Sarki Siyamul Amsar ya kasance dogon mutum mai ƙirar Samudawan farko. Yana da kyakkyawar fuska da ɗan siririn gemu mai tsawon kamu 2, wanda shi ne ya ƙara fita da kyawun fuskarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa ya kasance gwarzon jarumi. 'Yan majalisarsa na zaune bisa shimfiɗu na alfarma, waɗanda idan mutum ya taka su saboda tsananin taushinsu sai ya ji tamkar ƙafafunsa za su nutse a ciki. A wannan lokaci babu abin da kunne ke ji face guje-gujen jama'a da kuma shirun da ya wanzu a fadar kamar mutuwa ta gifta. Sai can ga dakaru masu tsaron ƙofa sun shigo fadar hankalinsu a tashe. Ko da ganin halin da suke ciki, sai sarki ya dube su ya ce, "Shin me ke faruwa ne?" Cikin rawar murya ɗaya daga cikin dakarun ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Ya shugabana, muna cikin gudanar da ayyukanmu na tsaron ƙofa, sai ga su Yarima Nazmar sun janyo mana wata gagarumar musiba. Ba na tsammanin cewa akwai wata halitta da ta tsira da rayuwarta daga wannan masifa. Mu kanmu tsananin razana ya hana mu mu tantance wace irin masifa ce." Kafin badakaren ya gama rufe bakinsa, Sarki Siyamul Amsar ya zare wata sharɓeɓiyar takobi ya datse sa ya sare masa wuya. Kan badakaren Ya yi fitar burgu daga gangar jikinsa, jini ya kwaranya. Kawai sai Sarki Siyamul Amsar ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu wanda ya firgita gaba ɗaya jama'ar da ke fadar, kuma ya amsa kuwa zuwa cikin birnin. Sai daga bisani ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Nan take ya yi umarni aka busa ƙahon yaƙi. Kafin wani lokaci mayaƙa sun yi cincirindo a ƙofar gidan sarauta. Shi ko Sarki Siyamul Amsar sai ya shige zuwa gidan sarauta. Jim kaɗan sai ya fito cikin shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fitowarsa da 'yan daƙiƙu sai ga Boka Zilwal ya bayyana a cikin shigar yaƙi. Ya faɗi ƙasa ya kwashi gaisuwa. Sarki ya dube shi cikin tsananin fushi yana mai daka masa tsawa ya ce, "Shin kana ina ne masifa ta tunkaro ƙasata? Ka gaggauta nemo mana mafita domin tserar da rayukar al'umma." Cikin ladabi Boka Zulwal ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa mafita ɗaya ce, shine mu fita mu tari wannan masifa tun kafin ta iso birninmu. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu samu nasara." Gama faɗin hakan ke da wuya, sarki ya kaɗa linzamin dokinsa ya shige gaba. Boka Zulwal ya bi bayansa. Take miliyoyin dakarun yaƙi suka yi koyi da shi. Sarki Siyamul Amsar Ibn Fanasil ya kasance mashahurin sarki kuma gagarumin attajiri da babu kamarsa a kaf nahiyar Baitulwahid. Yana da matar aure guda ɗaya kyakkyawar gaske mai suna Nuzura Bintu Sha'aran. A rayuwar Sarki Siyamul Ansar babu wani jin daɗin rayuwar duniya da ya nema ya rasa face rashin haihuwa. Duk da irin tarin dukiya da ƙarfin mulki da yake da shi, ya tashi a banza domin ba shi da wanda zai gaji karagarsa. Aƙalla ya ziyarci manyan bokaye sama da 100 akan wannan matsala ta rashin haihuwa, amma abu ya ci tura. A wata shekara ne ya ziyarci wani boka a can birnin Kuba mai suna Zilwal. Lokacin da Sarki Siyamul Amsar ya bijiro wa Boka Zilwal da buƙatunsa na samun haihuwa, sai kawai Boka Zilwal ya bushe da dariya har sai da ya faɗo daga kan kujerar da yake zaune, kuma idanunsa suka ciko da ƙwalla. Al'amarin da ya ɗaure wa Sarki Siyamul Ansar kai kenan, kuma ya fusata ya daka wa Boka Zilwal tsawa ya ce da shi, "Shin ina dalilin wannan dariya taka?" Cikin nutsuwa da biyayya Boka Zilwal ya koma kan kujerarsa ya zauna, ya yi gyaran murya, sannan ya fara magana a karo na farko fa, muryarsa mai kama da kukan jaki mai cewa, "Tsafi ya huci zuciyarka, ya sarkin sarakunan masu isa sarakai ne a wagga duniya. Ka yi sani cewa ba komai ne ya sanya ni wannan dariya ba face bisa ganin yadda ka wahalar da kanka wajen faɗin buƙatar da ke tafe da kai. Ya sarki mai cikakken iko, ka sani cewa tabbas a yanzu matarka na ɗauke da juna biyu. Nan ba da daɗewa ba za ta haihu, kuma ina mai farin cikin sanar da kai cewa 'ya'ya biyu za ta haifa, mace da namiji. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne, 'ya'yan da za a haifa maka za su kasance hatsabibai marasa jin magana, waɗanda su ne za su zamo ajalinka." Yayin da Boka Zilwal ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Siyamul Amsar ya dugunzuma fiye da kowane lokaci. Ya dubi Boka Zilwal ya ce, "Ya sarkin bokaye, shin babu wata hanya da za a bi 'ya'yan da zan haifa ba su kasance hatsabibai ba?"
Boka Zulwal ya nisa ya ce, "Ai bakin alƙalami ya bushe, lalle wannan al'amari haka zai kasance." Ko da jin wannan batun sai Sarki Siyamul Ansar ya sunkuya da kansa ƙas yana mai zurfafa cikin kogon tunani. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shine, yanzu babu wata mafita face ka yi murna da waɗannan yara da za a haifa maka, domin su ne za su gaje ka bayan ranka. Tabbas ba ka da nadama ko da sun zamo ajalinka. Ai da a ce wani ne zai gaji karagarka, gwara a ce ɗanka ne na cikinka. Can kuma sai wata zuciyar ta ce, "Ka ci gaba da bincike, ya za a yi a ce 'ya'yan mutum su ne za su zamo ajalinsa?" Lokacin da Sarki Siyamul Ansar ya zo nan a tunaninsa, sai ya ɗago da kansa ya dubi Boka Zulwal ya ce, "Tabbas na amince 'ya'yana su zamo ajalina, matuƙar za su gaje ni bayan raina." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Siyamul Ansar ya ɗebi dukiya mai yawa ya ba wa Boka Zulwal saboda tsananin murna. Sai da Boka Zulwal ya dinga birgima a ƙasa tamkar wanda ya samu ciwon hauka, domin tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun dukiya mai yawanta ba. Kuma ma gashi yana da wani babban buri a kan dukiyar, domin yana so ya haɗa wani sinadarin tsafi da ita. Tun daga wannan rana Sarki Siyamul Ansar ya kasance cikin tsananin farin ciki, kuma ya zamana dare da rana baya rabuwa da uwar gidansa Nuzura, yana ba ta gudunmawa wajen rainon juna biyun har ta sauka lafiya. Ta haifi 'ya'ya biyu kyawawa, mace da namiji, aka raɗa musu suna Nazmar da Hulaisa. Murna a wajen sarki kuwa ba a cewa komai, domin a wannan rana ya dinga rabon dukiya da 'yanta bayi da barori, sannan sai da aka yi kwanaki 20 ana shirya walimar farin ciki. Manyan sarakunan duniya sun sauka a birnin domin taya shi murna. Hakan ya sanya a wannan lokaci ko ƙasa mutum ya kasa sai an siya, saboda kawai ana cikin farin ciki. Kuma ya zamana sarki ba shi da abokin shawara face Boka Zulwal. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sai gashi kwanci tashi cikin shekara 3, Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa sun shekara 3 a duniya. Kasancewar yanayin jikinsu irin na mahaifinsu ne, sai ya zamana idan ka gansu lokacin da suka shekara 3 sai ka ce sun shekara 5 da haihuwa. Tun suna waɗannan shekaru suke nuna hatsabibancinsu, domin ba sa iya zama waje guda, ko an kulle su a ɗaki sai sun yi dabaru sun fita. A wasu lokutan idan suka rasa hanyar da za su bi su fice daga gidan sarautar, sai su haɗa rigima tsakanin dakarun da ke tsaronsu, sannan su sulale su fice daga gidan sarautar. Domin akwai wani lokaci da suka je suka tsokano wata ƙatuwar damisa ta biyo su har cikin gari, ta dinga hallaka mutane, sai da ƙyar da siɗin goshi aka samu aka yi maganin damisar. Kai in taƙaice maka, kafin Nazmar da Hulaisa su shekara 6 sun janyo wa birnin masifa sama da guda 30. Kuma duk lokacin da hakan ya faru sai an samu salwantar rayuka da dukiyoyin al'umma. Wani abu da zai baka mamaki shine tun da aka haifi su Yarima Nazmar arzikin ƙasar ya ƙara bunƙasa, amma sai dai mutane ba su da kwanciyar hankali, domin har kullum gani suke yi su Yarima Nazmar za su janyo masifar da za ta zamo ajalinsu ko asarar dukiyarsu. Duk irin dakarun da Sarki Siyamul Amsar zai sanya domin tsaron su Yarima, amma cikin hikima da basira sai Yarima Nazmar sun samu nasarar gudowa. Shi kansa sarki duk lokacin da ya tuna cewa Su Yarima Nazmar ne za su zamo ajalinsa, sai takaici ya turnuƙe shi har ta kai yana zubar da hawaye. Duk cikin mutanen birnin walau 'yan majalisa babu wanda ya iya kawo wa sarki ƙorafi a kan su Yarima Nazmar saboda ganin irin soyayyar da ake yi musu, kuma babu wanda yake ƙaunarsu domin ta sanadinsu attajirai sun zamo talakawa, waɗansu sun zamo marayu. Duk lokacin da sarki ya samu labarin su Yarima Nazmar sun janyo wata masifa, sai ya ƙara sanya matakan tsaro a turakarsa domin hana su fita daga gidan sarauta. Lokacin da Sarki Siyamul Amsar da dakarun yaƙin suka fita daga ƙofar gari, sai suka yi arba da waɗansu irin jibga-jibgan tsuntsaye. Su dai waɗannan tsuntsaye sun kasance suna da jiki irin na zaki, amma kawunansu sun kasance na raƙumin dawa. Suna ɗauke da ƙafafuwa guda shida, aƙalla girman kowannensu ya kai na ƙatuwar giwa. Fuka-fukansu manya-manya ne masu ɗauke da waɗansu irin gashi mai kama da takobi a wajen kaifi da tsini. Haka dai, haƙiƙa ba ƙaramin jarumi ba ne zai yi arba da waɗannan tsuntsaye face ya razana ainun, ya yi nadamar wanzuwarsa a gaban ƙasa. Ko da tsuntsayen su kimanin 1000 suka yi arba da su Sarki Siyamul Amsar, sai suka saki fuka-fukansu suka sauka a turba. Lokacin da dakarun Sarki Siyamul Amsar suka yi arba da waɗannan tsuntsaye, sai suka razana ainun. Da yawa daga cikinsu ba su san sa'ad da suka fara sakin fitsari a wando ba, kuma suka yunƙura za su koma da baya, sai Sarki Siyamul Amsar ya daka musu tsawa suka tsaya cak, jikinsu na tsuma gami da karkarwa. Shi kansa Sarki Siyamul Amsar sai da ya ji tsoro da razani sun ɗarsu a zuciyarsa, domin a iya tsawon rayuwarsa bai taɓa gani ko jin labarin tsuntsaye masu tsananin girma da ban tsoro kamar su ba. Nan fa dawakai suka rinƙa haniniya suna zubar da mahayansu suna nausawa cikin daji saboda tsananin ɗimauta. Su kuwa su Nazmar lokacin da waɗannan tsuntsaye suka biyo su, sai suka shiga birnin suka wuce kai tsaye zuwa turakarsu suka fara sharar bacci abinsu, kai ka ce babu wani abu da ya faru a gare su. Al'amarin da ya matuƙar ba wa kuyangi da barorin gidan sarautar mamaki kenan. Har waɗansu suka raya a zuciyoyinsu cewa anya kuwa su Yarima Nazmar mutane ne ba aljanu ba. Ita kuwa mahaifiyarsu sai hankalinta ya dugunzuma, ta kasa tsaye ta kasa zaune, kawai sai ta dinga kai komo a cikin turakar, hawaye na zuba daga idanuwanta.